Duk wanda ya bijirewa Alƙur'ani na, ya kau da kai, baya aiki da shi, ko bai yi imani da shi ba, ko baya aiki da shi, Allah ya ce yana da rayuwa mai kunci a nan duniya. Menene kuncin? Kuncin zuciya ne, ko da kana da mulki ko kana da kuɗi. Yanzu mutane da yawa suna cikin wasu damuwoyi wanda bijira Alƙur'ani shi ya ja musu wannan, ba sa karanta shi, ba sa aiki da shi. Shi yasa karatun Ƙur'ani kansa yana yayi wa mutum baƙin ciki. In ka shiga cikin damuwa, ka ɗauko Alƙur'ani kai ta karantawa, kai ta karantawa, sai kaga zuciyanka ta watsake. Idza kunta fi hammin wa gammin wa karbatin faqra kitaballahi tanju min alham. In kana cikin damuwa da baƙin ciki da ɓacin rai, ka karanta Alƙur'ani sai ka tsira daga damuwa da ɓacin rai. Yawanci akwai cututtuka na baɗini a tare da mutane, to amma galibi ba su san warakansu ba. Suna neman magani ne na zahiri wanda zai warkar musu da shi, alhalin akwai wani magani na ma'ana wanda zai warkar da shi, shine karatun Alƙur'ani da zikirin Allah. Yadda za ka shiga kunci da wani tashin hankali da damuwa, ka lizinci karatun Alƙur'ani da zikirin safe da yamma, zuwa ne ɗan lokaci sai ka ga wannan abun ya fita maka. Akwai baƙin ciki da damuwa da zai same ka, sai ka yi tamanin har abada ba za ka manta wannan abu ba. Amma in ka tinkari karatun Alƙur'ani da zikiri na safe da yamma, zuwa ne lokaci sai ka manta da abun, kuma har abada ba zai sake damun ka ba, har abadan abada.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.